Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda, wallafar Amina Slimzi. Hannu Bilal ya saka jikin side drawer ya ciro wata 'yar jaka, yana sanye da bakar jallabiya. Sallah ya idar a zaune ya buɗe jakar ya ciro waya yana jujjuyawa ya yi murmushi. Ya yabi wayar waye wannan? Ka bani mana. Kada kai Bilal yayi ya ce, wannan wayar sun amfaninta zai zo Zuhura, kuma zan maida wa mai ita. Ya faɗa tare ɗora wayar a gefen jikin gado. Jidda na ganin Ramla ta fita a fusace ta hankaɗe shi tana sunsuna rigar jikinsa tana watsawa Abdullah harara. Dariya yayi ya ɗage kafaɗarsa yayi gaba yana faɗin, idan kin gama ki same ni a ɗaki. Ta bi bayansa da harara. Tsaye Jidda ta yi a kusa da gadon da Abdullah yake kwance, ya sakalo hannunsa ya riƙo ta. Wata harara ta watsa masa cike da fushi ta ce, aukiran da ka yi min kenan, ka je can ɗakin bai ishe ka ba shine ka zo nan? Ta fusge hannunta tana murguɗa masa baki. Murmushin kasaita yayi ya lashe labbansa, wani kallo yake binta da shi cike da so da ƙauna. Yace, kishi ko baby, na san kina da kishi, ni ma kaddara ce ta sa na yi auren, amma aikin ishe ni. Idan ta ne yayi kwalkwal, kishi ya taso mata, ta dube shi kamar za ta ce wani abu, ta kau da kai. Cikin sauri ya fusgo ta ta fada jikinsa. Sosai hawaye yake gangarowa daga idanuwanta. Yace, ki daina kuka baby, kin ji? Me kike so? Ne kike so kike kishi na ko? Bata tanka shi ba, ta mai da kanta gefe. Juyo da fuskar ta yayi suna fuskantar juna, yayi mata light kiss. Yace, I'm so sorry sweetheart, kaddara ce ta riga fata da ni da ke, inda ba dan hakan ba babu abin da zai sa wani ya shigo cikin rayuwarmu. Tace, ni ka ƙyale ni, na saka abinci a kicin kuma kaga muna da baki. Ta yi maganar tana turo baki cike da shagwaba. Rike ta yayi sosai yana kallon dan ƙaramin bakinta. Yace, me amfanin yan matan da ke cikin gidan nan, su duba miki abincin mana. Ramla falo ta fito ta nemi waje ta zauna, gabaki ɗaya hankalinta na can wani waje. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar damuwa da tashin hankali a cikin idanuwanta. Hira 'yan matan suke yi a falo, dukkaninsu cikin hirar suke lallashin Afi akan maganar auren Yaya Bilal, wadda da ƙyar ta kwantar da hankalinta. Ni kam wai Anti Jidda tafiya ta yi ne ta bar mu ta tafi wajen mijinta? Abida ta faɗa tana kallon su. Da sauri Ramla ta kalli sashen ɗakin Jidda ta juyo ta ɓata fuska. Taɓe baki Aisha ta yi ta watsa wa Ramla harara, sannan ta juyo ta yi wata shewa. Ai kam suna can ita da mijinta suna soyewa. Dan ni kam tun shigar su ɗaki ita da ya Abdallah har yanzu bata fito ba. Kallon juna suka yi sannan suka kyalkyale da dariya. A tare suka fito, Jidda tana mutsutsuka idanuwa, Abdallah ya kai mata cakulkuli ta goce tana kyalkyala dariya. Haka kawai ya tsinci kansa cike da nishadi. Yar dariya Rumaisa ta yi a fakaice ta ce, Lovebirds. Ta gimtse baki ganin wani kallo da Abdallah ya yi mata. Ke, ina wasa da ke ne? Girgiza kai Rumaisa ta yi tana gimtse dariyar. Kallon Ramla Abdallah yayi ya ce, ki shirya mu je da ke gaida Bilal, za mu kai masa abinci. Ya faɗa yayi gaba ya bi bayan Jidda zuwa kicin. Kallo ta bisu da shi daga ita har shi, dukkaninsu rigunansu a yamutse suke. Wani mugun takaici ne ya taso ya tokare mata a wuya kamar za ta yi kuka. Ta miƙe ta nufi ɗaki cike da baƙin ciki. Ba ma zan je ba, me zan je na yi a gidan su Bilal kuma? Tabɗijan, ai idan na je gaida Bilal na kai kaina, wato ma sun shirya kenan, na shiga uku na. Tana kwashe abinci a flax, yana tsaye a bayanta ya harɗe hannuwansa yana kallonta cike da soyayya. Ji ta yi kamar ana kallonta yasa ta juyo, suna haɗa ido ya kashe mata ido. Ta zumburo baki gaba tana hararsa. Ka je ka cire kayan jikinka ka shirya kafin mu ci abinci da su Abida, ni ma in shirya mu tafi ko? Gyaɗa mata kai yayi ya ce, zan dai je in shirya in kuma jira mata na su zo mu ci abinci tare. Yana faɗin haka ya juya ya fice. Wani kallo ta bi shi da shi ta limshe ido ta girgiza kai. Ko da suka shirya suka fito, Ramla na kwance ta kifa kai a katifa tana shishshekar kuka. Yana shiga daga ƙofar ɗaki ya tsaya. Kin shirya ko mu wuce ne? Dago jajayen idanuwanta ta yi tace, Abdallah, idan ba za ka iya sauke haƙƙina ba ni ma ka sake ni. Na lura tunda matarka ta dawo shikenan ka mance da ina existing a cikin gidan nan. Shiru yayi yana sauraron ta har ta gama, sannan ya gyara murya ya ce, shikenan yanzu dai kin san girkin ta ne ko? Da ta gama za ku koma normal kwana biyu. Ki jira ki gani idan na dawo girkin ki idan ban kula da ke ba. Yanzu ki tashi ki wanke fuskar ki, sauri muke yi suna mota. Ya kare maganar da kafe ta da ido. Kife kai ta yi a filo, maimakon ta miƙe sai ta kwanta tana shishshekar kuka. Yace, idan ba za ki je ba kawai ki sanar da ni mana. Ku je kawai, ni kaina ciwo yake yi sosai, ba zan iya zuwa ba.
Okay kawai ya ce ya yi gaba abinsa. Wani takaici ya ƙara lulluɓe ta. Me yasa bata tashi ta ɓata musu lokaci ba ta tsaya kukan banza? Kifa kai ta yi tana ci gaba da kukan nata. Black na gefen gado zaune, Abdallah da Jidda da su Rumaisa suka shigo. Kallon Black yayi ya ce, ba na so a samu matsala da abin da na saka ka, duk da na san cewar ban taɓa saka ka aiki an samu matsala ba. Kallon wayar hannun Black Jidda ta yi kamar ta san me irin wayar nan. Bin hannunsa ta yi da kallo. Tabbas wannan wayar Ramla ce, ta yi irinta kamar kuma ba ita ba. Dan in za ta tuna jiya da daddare ita ce a hannunta take chatting a falo. A'a, to ya aka yi aka samu irin wayar Ramla? Gaisawa suka yi da Bilal, kowannen su suka yi masa ya jiki. Su Zuhura na zaune su ma a ɗakin cike da jama'a. Bilal murmushi kawai yake yi yana kallon 'yan matan yanda suka cika ɗaki. Ya mai da dubansa ga Jidda da Abdallah, ya yi murmushi cikin sigar tsokana ya ce, amarya da ango, kun yi kyau sosai, ina abokiyar zaman naku, me yasa kuke fita ba tare da ita ba? Ya yi maganar cikin murmushi yana kallon Abdallah. Shi ma Abdallah kallon Bilal yake yi, babu laifi ya ɗan samu sauƙi, sai dai ya yi fari sosai ya rame. Tana gida, na yi magana da ita ta nuna ba ta buƙatar zuwan. Girgiza kai Bilal ya cije leɓe. Kallon su yake yi sosai, sun yi masa kyau. Kallo ɗaya yayi wa Jidda ya ɗauke kai, sosai ta yi kyau. Take yi addu'a a zuciyarsa sheɗan ya kau. Ya dace a ce masoyan nan guda biyu sheɗaniyar da ke tsakaninsu ta kau saboda su ji daɗin soyayyarsu, sai dai wannan aikin nasa ne. Shiru ɗakin yayi sai kuskus da 'yan matan ke yi suna dariya. Bilal ya dubi Afi wadda tunda suka shigo ta sunkuyar da kai ƙasa tana kallon gefe ɗaya. Ƙure ta yayi da ido. Afi kyakkyawar gaske ce kamar Abdallah, babu inda kamanninta suka bar nasa, sai dai ita mace ce ga ta da nutsuwa, sai dai ta yi masa kankanta, amma babu yanda ya iya da umarnin daɗi. Afi, baki gaishe ni ba, ko dai kina so ki gaishe ni ne idan kowa ya fita? Girgiza kai ta yi tana wasa da yatsunta, murmushi take yi, kirjinta ya hau dukan uku uku. Na gaishe ka mana. Inda ta yi maganar Simina suka kwashe da dariya. Nafisa da Aisha suka haɗa baki cike da tsegumi. Ina yaya Zainab ne? Sai a lokacin ne Jidda ta hango kyawawan fararen idanuwanta ta ce, la wallahi ita nake son tambaya tun shigowata. Murmushi Bilal yayi ya ce, tana waje tare da ya Ibrahim, abin nasu gwanin ban sha'awa. Zaro ido Nafisa da Abida da Aisha suka yi, wani yaya Ibrahim din kuma? Jidda ta baza kunne ta ji feedback, sai Bilal yayi yar dariya yana ƙoƙarin gyara kwanciya ya ce, yaya Ibrahim dai naku aya yayi daɗi. Murmushi Jidda ta yi, fararen haƙoranta suka bayyana. Ta duba Abdallah suka haɗa ido, ya kashe mata ido, ta tura baki tana hararsa. Duka idan Bilal wanda yake kallon su cike da kulawa. Tabbas ya san ya shigo rayuwar masoyan nan, amma suna tsananin ƙaunar junansu. Zainab ce ta turo ƙofar ta shigo, dukkaninsu kallo ya koma kanta. Ita ma kallon su take yi tana kallon kanta cike da tsarguwa. Za ta yi magana momin Bilal da umman Abdallah suka shigo a tare suna fara'a. Ɗaki yayi albarka. Lallai ɗana ɗan gata ne, cewar umman Bilal. Mamakin ganin umma ya sa Abdallah kasa rufe baki. Sai dai farin cikinsa na ganin iyayensu su ma sun daidaita ya kasa ɓoyuwa a fuskarsa. Zamowa Jidda ta yi a ƙasa, ina wuni momi da umma, lafiya lau sarkata, kun dawo? Cewar momi tana yar dariya. Limshe ido Bilal ya yi cike da farin ciki yana kallon iyayen nasa. Ya miƙe a hankali ya zauna ya sunkuyar da kansa ƙasa yana gaida umma. Cikin sati 3 zuwa 4 komai ya daidaita. Bilal ya warke sosai. Shi da Abdallah ne tare sun fito sanye da suit iri ɗaya baƙaƙe, sun yi matuƙar kyawu kamar Larabawa. Bilal ke riƙe da jaka yana faɗin, amma ka san shirin bikin nan ba wani abu za a yi na program ba ko? Dan bata fuska Abdallah ya ce, me yasa? Kawai ina so a kawo min yar ƙaramar ƙanwata amaryata in yi rainanta, ya faɗa yana yar dariya. Kiran waya ne ya katse musu hira. Ka ganta yar halak tana kira na, shegiya mara kunya, cewar Abdallah yana bata fuska. Kyalkyala dariya Bilal yake yi. Lokaci ɗaya kuma ya ga Bilal yana fakin ya fito ya nufo su ya yi murmushi. Black ya ne? Ya kai masa hannu suka gaisa. Lafiya lau boss, komai normal. Any moment insha Allah komai zai wuce. Gyaɗa masa kai Bilal yayi ya sara masa da hannu suka yi sallama. Abdallah ya gyara tsayuwa ya ce, kaga tun ɗazu a WhatsApp wata namba ke turo min record da videos, ba zan buɗe ba sai na isa gida domin sauri nake yi. Zan tsaya a Leventis in sai wa Jidda gwava. Dariya Bilal ya ce, masha Allah mun samu karuwa kenan kotu Allah ya raya. Murmushi Abdallah ya ce, so get ready, ka kusa zama abi. Suka yi dariya kowanne ya shiga motarsa. Ya Ibrahim ke magana da Umma da Abba akan aurensa da Zainab suna tattaunawa. Amma Ibrahim, ina fatan ka rage wannan zuciyar taka saboda aure za ka yi yanzu kuma na san halinka. Yar dariya ya Ibrahim ya yi yana so sakeya. Abba ya karɓe zancen da faɗin, ikon Allah gashi ba mu ba su aure ba, mu sun ba mu auren yarsu, alhamdulillah dama haka rayuwa take, komi nufin Allah ne. Allah ya sa alkhairi ya sa albarka. Nan da sati 4 ne ai biki uku a tare. Umma ta faɗa tana murmushi. Tun shigowar Abdullah Ramla ta ji shigowarsa tana kaiwa da komowa da waya a hannunta. Ta rasa wannan wace lamba ce ta turo mata recording na maganarta da Bilal.
Lokacin da ta yi ƙoƙarin fallasa bidiyo da irin maganganun da ta faɗa, ashe akwai record. Lallai Bilal shaidani ne, gabanta ne kawai ke faɗuwa. Ga babbar damuwar da ke tare da ita shine satin ta 2 tana yawon asibiti, result ɗaya ake faɗa mata cewar ba za ta haihu ba. Ɗora hannu ta yi aka tana kaiwa da komowa a cikin ɗakin. Shikenan yanzu ta zama bora don ta tabbatar Jidda ciki gare ta kuma ƙarami. Don ta gama lura da yadda ta sauya da yadda take faman ciye-ciye. Na shiga uku na, ta faɗa a fili. Daidai nan Abdallah ya shigo da jallabiya a jikinsa. Ya ji furucinta ya sa ya ɗan ɓata fuska. Menene kike cewa kin shiga uku? Girgiza kai ta yi, gabanta na tsananta faɗuwa. Tana kallon sa cike da tashin hankali. Kallon wayar hannunsa take yi, ta sauke ajiyar zuciya. Ji take kamar ta fallasa kanta ta ce ana ƙoƙarin yi mata sharri. To idan ba a tura masa ba fa? Kin yi shiru, ya faɗa yana nazarin yanayinta. Ɗan jim ta yi tana ƙara faɗawa duniyar tunani. Kallon ta yayi yadda take gumi. Ya zagayo da hannuwansa kwankwasanta. Ya ce za ni falo tunda ba za ki faɗa min ba, ki same ni zan kalli labarai. Ya faɗa yana kallonta. Gyaɗa masa kai ta yi ta bi shi da kallo har ya kai bakin ƙofa yana kallonta ya kaɗa kai ya fice. Limshe ido Bilal yayi yana kan gadonsa yana online, ya ga Abdallah online. Ya san tabbas ya zo ne ya buɗe abin da ya faɗa masa da suka fito daga ofis. Murmushi yayi, yau ƙaryarki za ta ƙare. Tunda ya soma sauraron voice ɗin da aka turo masa jikinsa ke rawa. Kallon Jidda yayi wacce take shan zoɓo babu siga tana zaro ido. Jikinta ya kama rawa ita ma tana kallon Abdallah yana kallonta. Milk color ɗin kayan bacci ta saka ta fito. Tsayawa ta yi tana kallon su jikinta na rawa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsoro da firgici a tattare da ita. Juyawa ta yi da niyyar tafiya ya dakatar da ita, jikinsa na bari, jijiyoyin kansa duk sun fito. Amai ne ya taso wa Jidda saboda firgici da tashin hankali ta soma kela ya amai. Babu inda baya rawa a jikin Ramla, gumi ne yake karyo mata kamar an kwara mata ruwa. Wani kallo Abdallah ke watsa mata cike da tsana, idanuwansa sun yi jajir, ya ma rasa abin da zai ce. Jinsa yake yi tamkar mutum mutumi. Gashi recording din bai gama ba ya ci gaba da yi, amma gaba ɗaya ba shi da sauran common sense a jikinsa. Cikin karsashi ya kira sunanta, gabanta ya yanke ya faɗi saboda yadda ya kira sunan nata. Dagowa ta yi ta kalle shi, ta yi saurin sunkuyar da kai, cikinta na ƙara murɗawa kamar ta saki fitsari. Ramla, me Jidda ta yi miki haka da kika ci amanarta a matsayinta na aminiyarki, a matsayinta na 'yar uwa da ta ɗauke ki? Me haka kika yi, ko kuma in ce me muka yi miki haka? Me ta yi miki haka Ramla, ko kuma in ce me muka yi miki? Ya zabara ya miƙe yana takowa cikin ɗaga murya yake magana. Ita ko Ramla ji take kamar ta kwasa a guje, ba ta da bakin magana. Har ya tako gabanta ya tsaya, jira kawai take yi ta ji saukar duka. Ya ce Ramla, na rade da yin bincike akan cewar duk ranar da Bilal zai zo gidan nan wajen Jidda ke ma kina zuwa. Tun daga ranar na saka kokonto a cikin zuciyata. Na san kina da masaniya kuma kina da hannu. Dalilin da yasa ban ce miki komai ba, ba da kwakwarar hujjan da zan tunkare ki akan hakan. Yau sai ga muryar ki baro baro kina cewa Bilal zaki tona masa asiri ta hanyar tura min videos ɗinsa yana taɓa jikin matata. Jikinta na rawa ta shiga girgiza kai. Abdallah, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi sharrin shedan ne da sharrin zuciya da kuma soyayya. Ai bata ƙarasa ba ya zabga mata mari, ya shiga nuna ta da yatsa yana karkaɗa kai cike da fushi. Kar ki kuskura ki kira shedan ki ce sharrin sa ne, dan ke kanki ma shedaniyar kanki da kanki ce Ramla. Kin yi amfani da zuwa inda take kin ci amanar ta, kin cutar da ita Ramla. Ya fusgo ta ya kai mata duka a fuska, ta yi saurin durƙushewa a ƙasa. Abdallah ya shiga dukan ta ko ina, ko gani baya yi. Ganin haka yasa ya sake ta, ya je jikin ƙofa ya rufe ƙofar ya nufi ɗaki. Cikin tashin hankali Jidda ta yunkura tana ganin jiri ga rashin ƙarfi tunda suka soma ta kanta take yi dan amai take yi sosai. Har ya fito da belt a hannunsa ya shiga kaiwa Ramla duka ta ko ina tana ihun ceto. Mai gadi kuwa daga nesa yake jiyo ihu kamar ana duka, sai yayi tunanin ko makota ne. Jin ihun ya ki karewa yasa ya miƙe ya nufo cikin gidan yana ƙoƙarin murɗa ƙofar ya ji Abdallah na faɗin kin cuce mu Ramla, kin shiga tsakanin mata da miji, kin shiga tsakanin aminai, kin farraka ahalinmu, kika shigo cikin mu duk saboda aminiyarki. Rike baki baba mai gadi yayi a fili ya ce kwai ya fashe kenan, to Allah ya kyauta. Ya juya cikin sauri ya nufi gate ɗin gidan inda ake horn. Motar Bilal ce ta shigo ta haske harabar cikin gidan. Yana jiyo ihun Ramla ya shafa sajensa sannan ya kashe motar ya fito shi da Afi ne yana sanye da ƙananan kaya, ita kuma tana sanye da tsadaddar jallabiya baka ta yane kanta. Zaro ido Afi ta yi, ya yabi kana jin ihu kuwa? Kamar ihu nake ji a cikin gidan nan, kamar kuma ihun Anti Ramli. Ta yi saurin buɗe motar a guje ta nufi ƙofar. Shi ko Bilal cikin takun ƙasaita yake takowa ya ƙaraso wajen da Afi take tsaye. Tana murɗa ƙofar amma ta ƙi buɗuwa. Ta koma jikin window tana bubbuga window ɗin amma shiru. Cikin tashin hankali take salati. Jidda da ƙyar ta saisaita kanta ta daka wa Abdallah tsawar da bata san ta iya ba. Ya isa Abdallah, ka bar ta haka mana.
Ko a hakan ka ƙyale ta, ai ta gane kuskurenta, domin wannan dukan da ka yi mata ko jaki aka yi wa sai ya mutu. Tana maganar idan ta cike da masifa da tsiwa, ta gefe ɗaya kuma ƙwalla ce cike a idanuwanta. Ta ci gaba da cewa, Abdallah, dukkan abin da Ramla ta yi min ni ma ina da nawa kamashin a ciki, domin tabbas mai hali irin nawa in dai mace ce to za a yi mata wanda ya fi wannan. Na tabbatar Ramla tana son ka, tana ƙaunar ka, shi yasa ta yi amfani da damar da ta samu daga gare ni na rashin riƙe sirri na da na gidana ta cutar da ni. Hawaye ne ya gangaro daga idanuwan Jidda. Kallon Jidda Abdallah yake yi yana ƙoƙarin magana aka buɗe ƙofar aka shigo. Kusan a tare suka shigo Afnan da Bilal. Mamaki ne ya kashe Abdallah ganin ƙofar da ya rufe an buɗe. Sai ya ga mai gadi ne, ashe ya yi amfani da extra key ɗin da ke hannunsa in case wani abu zai faru ba sa nan sai ya buɗe. Tabbas kuskuren da ya yi da ya rufe ƙofar sai ya cire key ɗin, da ba za su shigo ba. Kallon kallo ake yi a falon. Afnan kuwa wadda bata san komai ba cikin damuwa da sanyin murya ta ce, wai me yake faruwa ne? Ya Abdallah, kaga dukan da kai wa Anti Ramla kuwa kamar ka samu dan fashi, kashe ta kake so ka yi? Daga mata hannu Abdallah yayi ce, ki rufe min baki kafin in ji miki ciwo. Wannan da kuke ganin ta maciya amana ce, bari ku ji. Jikinsa na rawa ya shiga WhatsApp ya kunno recording din da aka turo masa. Nan da nan a fi kafafuwanta suka soma rawa tana kallon Bilal. Shi ko kodar bai yi ba sai wani kallo da yake watsawa Ramla mai cike da tsana. Abdallah ne ya kasa haƙuri ganin Bilal ya ki cewa komai, ya ce, man, me yasa ka ɓoye min dukkan abin da ya faru lokacin da wannan makirar wadda za ta shiga wutar jahannama sanadin munafunci da hassada ta yi? Me yasa ka ki faɗa min komai, ka biye min muka yi ta tashin hankali? Murmushi kawai Bilal yayi, ya nemi waje ya zauna, sannan ya nuna wa Abdallah kujera ya ce, zauna mana. Kamar ba zai zauna ba ya zauna. Sannan ya dubi su Afnan da Jidda da suka yi cirko cirko ya ce, kuma ku zauna mana, za ku gaji da tsayuwar, musamman ma ke Jidda da baki da lafiya. Lu idanuwanta yake yi mata dan kamar ta yanke jiki ta faɗi haka take laliban hanya. Duk hasken da yake falon duhu take gani. Ta nemi waje ta zauna. Duka ɗakin yayi shiru sai shashshekar kukan Ramla. To Abdallah, ranar wanka dai ba a boyan cibi. Sannan dukkan abin da mutum ya shuka komai daren daɗewa komai shekarun da za a yi matuƙar ba alheri ba ne sai ya fito. Alhamdulillah, na gode wa Allah da wannan rana ta zo ka ji komai da kanka ba daga gare mu ba, sai dai in yi maka fatan haƙuri, ni ma ka yafe min neman matarka da na yi. Cikin kuka Ramla take faɗin, dan Allah ka yi haƙuri Abdallah, kada ka yi min hukuncin da ba zan iya ɗauka ba, wallahi ina son ka. Wata tsawa Jidda ta daka wa Ramla, kar ki ƙara cewa kina son mijina, maciya amana. Na daɗe ban ga shaiɗaniya kamar ki ba Ramla, shaiɗan ma idan ya ganki tsoron ki zai ji, gaskiya kin cuce ni. Ta ruga da gudu ta faɗa jikin Abdallah ta rungume shi sosai, yana shafa kanta yana raɗa mata a kunne, ki daina kuka, kin ga bebin ki shi ma zai yi kuka, mominsa tana kuka. Ɗago idanuwanta ta yi suna haɗa ido ta kama dariya tana kuka. Sosai suka ba wa su Afnan da Bilal sha'awa. Murmushi Afnan ta yi ta ɗaga hannu sama ta ce alhamdulillah. Hawayen daɗi ne ya gangaro mata, ta kalli Bilal ya kashe mata ido ta ɗaga masa hannu. Da ƙyar Ramla ta iya miƙewa, jikinta na rawa, duk ya farfashe ya yi jajir. Tana ƙoƙarin shiga ɗaki Abdallah ya kira sunanta, ta juyo gefen fuskarta ya kumbura. Kar ki kwana min a gida, dan idan na ci gaba da ganin ki ko shakar numfashinki zan iya kashe ki kafin safiya. Ki je na sake ki saki uku. Yana nuna ta da yatsa yana rungume da Jidda yana bubbuga mata baya. Washe gari a gidan su Ramla, Ummar Ramla cikin tashin hankali take kallon yadda idan Ramla ya kumbura. Gaba ɗaya kamanninta sun sauya. Umma ki taimake ni a san yadda zan koma hannun Abdallah. Umma ina son sa. Wata harara da Umma ta watsa mata tare da jan tsaki ta ce, ai idan baki yi wasa ba ke da aure sai dai a kiyama. Kai Ramla, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Allah ya sani ni ba haka nake ba wallahi. Kin yi asara, kin tafka babban kuskure wanda idan baki yi wasa ba ba za ki auri ba Ramla. Kina ji kina gani ke da aure sai dai a kiyama. Ke wallahi kin cuce ni, kin bata min suna. Umma ta fashe da kuka ta rufe Ramla da duka. Tunda daɗin Bilal ya soma magana, Abdallah ya sunkuyar da kai ƙasa. Kayi saurin saki Abdallah, duk da cewa ta yi laifi, amma muna yi wa Allah laifi kuma ya yafe mana. Umman Abdallah da ta fito daga ɗaki ta same su a falon ta ce, ai ko bai sake ta ba ni da kaina zan saki wannan almurar. Me ake yi da munafiki mai fuska biyu? Haba daɗin Abdallah. Abban Abdallah kasa magana yayi sai girgiza kai kawai yake yi. Shi ya daɗe da lura da yanayin Ramla da ɗabi'unta irin na munafukai ne, shi yasa ya ƙi yarda da maganar auren nata. Nan suka ci gaba da tattauna matsalolinsu cike da takaicin abin da Ramla ta yi, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Cikin wata ɗaya da kwanaki aka yi auren Bilal da Afnan, aka yi na Yaya Ibrahim da Zainab, inda za su zauna a Katsina saboda makarantar Zainab ya maida kasuwancinsa can. Lokacin Jidda ta yagije ta yi ƙiba, da ka kalle ta ka san tana ɗauke da juna biyu, ta yi matuƙar kyau abinta. Bayan shekaru 2, 'yan biyu maza masu kamanni da juna ne suke wasa a harabar gidan Abdallah, inda Jidda ke wasa da su, ga ƙaramin ciki tana ɗauke da shi. Da sauri ta riko Mai zuciyar tsiya yana kai wa ɗan uwansa duka. Haba Bilal, ya zaka rinka dukan Abdallah haka saboda kaga ka girme shi ko? To ai girman na mutum ne. Dariya Abdallah yayi ya riƙo hannun Jidda yana cewa sai ki yi ta magana da yara kamar kina yi da manya. Jin da kike wa Bilal magana. Bilal ya koma gefe ya murtuke fuska yana duban su. Abdallah ya ƙarasa riƙo hannun ɗan uwansa ya miƙa masa biskit ɗin da suke faɗa a kai. Hon ɗin mota ne da aka yi ya sa suka mai da hankalinsu ga gate ɗin. Tunda suka ga motarsa, yaran gidan suka hau ihu suna tsalle tare da faɗin oyoyo abi. Jidda ta faɗi da fara'arta, Mr. and Mrs. Bilal Maskani. Afnan ta fito daga mota da tsohon cikinta, da ƙyar take tafiya. Fuskar ta babu walwala. Ko da yaran ke mata oyoyo, sama sama ta yi musu. Ya na ganki haka maman biyu? Ta ce bari ke dai Anti Jidda, mutuwar Ramla ta girgiza ni. Ramla ta mutu, mota ta buge ta kwana 3 yau da suka wuce. Shiru Jidda ta yi, jikinta ya mutu murus, idan ta ya cicciko da hawaye. Tana kaɗa kai ta ce Allah sarki, Allah ya ji kan Ramla. Na yafe miki dukkan abin da kika yi min duniya da lahira. Shiru Abdallah ya yi, jiki babu ƙwari. Haka suka nufi ɗaki shi da Bilal, su Jidda suka mara musu baya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Auren Jidda wanda Amina Slimzi ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku tun daga farkon sa har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. A madadin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo gare ku, musamman Mujtaba Abdulrahman, Khadija Bashir Dabai da kuma Nasir Gambo Abubakar. Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade